Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa.
Zaman aure.
Zaman aure, zaman aure, zaman aure, zaman aure.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Hafsa, Barka dai.
An barka da zuwa. Gajiya.
Ya alhamdulillah, ya gida?
Lafiya alhamdulillah.
To masha Allah, yanzu ai na karɓi lambar wayar inna, a lambar ki a wajen inna. Na ce bari in kira ki kafin in wuce Kano ko? Mu samu mu yi magana. Ta yi min bayanai, na ce to ya kamata dai at least in zo a matsayina na wanki mu yi shawara ko? Masha Allah, ai yanzu da zan wuce in tafi in koma Kano, sai na ce inna ta bani lambar ki za mu dan yi magana. To kuma sai na yanke shawaran kai gwara in kira ki mu haɗu kafin in wuce ko? Akwai wata 'yar shawara da nake son in bamu da ni da ke. Shin na ce to kafin in wuce dai gwara in zo in tsaya mu ɗan yi wa'annan maganganu ko? Hafsa, kamar yadda inna ta yi min bayanin ke graduate ce, kin yi jami'a kin gama, ni ana tunanin bai fa kamata a matsayin ki na mace mai ilimi, wacce kika san darajar kanki, wacce kika san value ki a matsayin ki na 'ya mace, haka kurum inna da mahaifiyarki zo su zauna kawai su yanke shawara akan wadda zaki aura. Ina ganin fa in aka yi miki haka gaskiya ba a yi miki adalci ba. Shi yasa na zo mu yanke shawara, gwara ki koma ki samu mahaifiyarki kawai ki ce ke kawai kar a haɗa ki da mutum, gwara ki samu wadda kuka fahimci juna, kika san halinsa, kika san ya yake, kuka yi mu'amala da shi na yau da gobe, kin ga ai yafi sauƙi ko?
To ai ni wannan ba ra'ayin inna ba ne ba da kuma gaskiya. Maganan da ka faɗa na maganan su inna gaskiya ba haka ba ne ba. Ni gaskiya ba ƙaƙaba min kai aka yi ba, saboda ni tunda suka riga suka yi min magana a kanka kuma suka ce kai ne, saboda na san ka, na san ɗabi'unka, kawai na riga na amince.
To amma ke banda abinki Hafsa, na yadda kin aminta da suka faɗa miki. Ke kuma yanzu a matsayinki na budurwa ga samari nan burjik a gari, sai a zo a haɗa ki da wadda yake da mata, wadda biki sanya zamansu da matarsa yake ba, wataƙila yana mugun son matarsa, yana tsoron matarsa, baya son abin da zai bata matarsa rai, kuma kawai sai a zo a ƙaƙaba miki irin wannan mutumin. Ai sai wanda kika san halinsa yau na yau da gobe ko?
No, gaskiya ni dama tuntun ba ni da burin auren saurayi, ni na fi son aure mai mata. Gaskiya.
Allah. To a Hafsa, banda abinki, wannan mai mata da ake son a ƙababa miki, idan kuma ba mutum ne mai hali na gari ba fa, ba shi da kirki wataƙila, kawai kuma sai ki dake aure shi.
A'a, to tunda dai an ce maganar so ne, kuma ni na ji na yadda na amince zan yi, ai ba matsala.
To in dai zan fahimta Hafsa, wannan maganar tamu in za mu kwana ba za mu fahimci abin da nake son ki fahimta ba ki fahimta ba, amma ba damuwa. Dama na karɓi lambar ki a wajen inna ai. So zan kira ki in Allah yadda na koma, then we'll keep on discussing akai ko?
To shikenan, ba matsala. Allah ya tsare hanya.
Amin ya rabbi.
Na gode.
Ki gaishe min da mama.
Ba za ta bi insha Allah.
Yawwa to. Wannan shirin sai inna ne ko?
Zaman aure na gyara duk rayuwa.
Zaman aure.
Zaman aure ke ɓata duk rayuwa.
Zaman aure.
Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa.
Zaman aure.
Amma gidan nan akwai sabanin haka.
Zaman aure.
Amma gidan nan akwai damuwar haka.
Zaman aure.
Haƙƙin uwa daban yake da na mata.
Zaman aure.
Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa.
Zaman aure.
Zaman aure.
Su ya kai har ba su san rabuwa.
Zaman aure.
Amma gidan nan akwai saɓanin haka.
Zaman aure.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Suleiman, kun tashi lafiya?
Gali, Tashi lafiya.
Ya gida?
Alhamdulillah.
Wato in ka ji gudu da labari.
Wai na tsaya a bayan layin ku?
A to. Ai na san tunda zai ka zo kai wannan tsayawar, na san ruwa baya tsami ba.
Wallahi haka ne, Gali. Wannan wata damuwa ce matuƙar gaske ta taso da ni da wannan sanyin safiyan wallahi.
Humaira ce ta sake yin wani abu kenan.
Wallahi ba Humaira bace wannan lokacin, inna ce.
To.
Wato dan matsala aka samu tsakanin ita Suwaiba da mijinta. Na kira wasu inna, muka zo aka daidaita magana. Wai kawai Gali, akan maganin za a yi wa ita Suwaiba kishiya ne. To inna da ta zo sai na riga irin dan nuna mata Suwaiba ya za ta yi haka, ni ma ɗin nan ba ina da niyyar yin ƙara aure ba, sai nake maganan ƙasa ƙasa, wai ka ji laifi da ne wa inna. Ta yi fushi, da ta tafi sai ta yi kwana 3 bata kira ni ba. Jiya sai na je gidanta. Ashe zuwa wannan gidan, Gali, zai zame mun bala'i bayan mun shirya da inna.
Na kira ki ma ke tun da na kika zo ma kamar a ɗari ɗari kike ke tafiya zaki. Nayi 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 da ke wannan yarinya ki tsaya ki ci abinci. Ke ce wai ke ba haka ba, ke a'a ke kin koshi.
Wallahi inna ba haka ba ne. Kafin fa in fito daga gida sai da na ci abinci na ƙoshi sosai, ciki na ya cika, inna.
Allah. To abin da nake so ki sani, Hafsa. Sule jiya da ya tafi bai shiga cikin gidan ba, dan mun yi waya da Hajiya Hassana ta ce mun shi bai shiga cikin gida ba. To na imani har ga Allah a waje ya tsaya ya aika aka kirawo ki. To ya kuka yi?
A'a, ba komai, kawai dai ya je ya ce ya zo mu gaisa kuma muka yi sallama ya wuce, shikenan.
To ta yi fushi ta huce jiya da na je na same ta. Ashe inna akwai abin da ta shiryo min, shi yasa ta sa ta ɗaga waya na, saboda ta san hankali na zai tashi in je gurin ta. Na zuwa mun gaisa, na zauna, na maga tana wanki, na taya ta. Kawai ashe Gali, inna sai kawai na ji tana waya wai da ƙawarta, wai za ta turo ita ta kawo mata sako. Lokacin zuciya na ya ban wani abu, amma dai kar kai saurin abu. Na ƙyale. To ina shanya yarinya ta shigo, muka gaisa da ita, inna ta fito, inna ta ce mu gaisa da ita, muka gaisa, ta faɗa min ta yi jami'a ta yi waye. Na ga to me alaka ta da yarinya a riga faɗa min ta yi jami'a ko ta yi waye. Duk dai na haƙura. Yarinya na fita sai inna ta ce min wai in na kira ku gaisa da yarinya sai ka riga wannan. Ce to inna, menene amfanin in gaisa da ita sau biyu? Ba mun gaisa ina wuni ina kwana ba. Yace wai ita tana son alaka, so take ta haɗa na aure da yarinya. Haka kurum da ganin yarinya fa, yarinya ko san da na bar Zari yarinya na yar karama ce. Ni yanzu a shekaru na 40 sai an zaɓa min wacce zan aura ko wacce zan zauna da ita. Inna ta yi wa'annan abubuwan mai tarin yawa, ba a haifi ɗa mai ido ba.
Gaskiya ne.
Yanzu kuma sai a zo a ƙara ci gaba daga inda aka tsaya. Saboda Allah Gali, in ban da iyaye babu yadda za ka yi da su.
Wato al'amarin ne Suleiman, wani lokacin in dai muna tare da iyayenmu suna raye, to wasu abubuwan dai sai mun yi haƙuri.
Hafsa kenan, kin ɓoye mun, dan na san Sule ba haka ya gaya miki ba. Na imani Sule ya miki kashedi. Sule zai gaya miki cewa ni ina da mata, ni fa ina da aure, kuma muna zaman mu lafiya da matata, kaza kaza. Duk ya kawo ice dan me zaki yadda, ai laifin inna ce, inna ce ta sa ni in yi dole. Na san haka ya gaya miki. Ko ba haka ya gaya miki?
Amma inna, ya aka kika san haka?
Ya ba zan gane ba Hafsa, ni fa na haifi Sule. Duk wani takun Sule da wani abin sa da yake da wani abin da duk zai yi, billahi lazi na san abin da Sule zai yi, na san wanda ba zai yi ba. Na san halin shi sarai. To amma bari ki jin gaya miki. Wallahi tallahi kar ki yadda da barazanar Sule. Duk abin da zai gaya miki ki ji shi, amma kar ki yi aiki da shi. Saboda akwai dalilin mu na yin wannan haɗin, ba lalle ba ne ki sani. Sannan kuma Hafsa, barin gaya miki, ke mareniya ce. Shekara ɗaya tak yanzu da rasuwar mahaifinki. Kuma gurin Hajiya Hassana ba ke kaɗai ba ce. Kina da ƴan uwa. So ita kanta yanzu tana buƙata a taimaka mata, nauyi mata yawa. Yanzu karatun nan shekara 5 kika yi, kina saura shekara 1 ki gama. To yanzu in aka ce an bar karatun nan shikenan an yi asarar shekara 5 na baya? Ya ruguje? A'a. To shi yasa muka shirya cewa Allah ya miki gata. Sule zame miki gatanki. Ai haɗin nan da Sule, ki je gidan sai tallafa miki ƙarasa karatunki. Wannan karatun naki in kika ƙarasa makarantar nan, taimakon kanki ne, taimakon mu ne, taimakon al'umma ne.
Za su mu amfana da wannan abu. Ba ma so wannan makaranta taki ta lalace, kin ji ko? Saboda haka kar ki biye barazanarsa dan girman Allah.
Kuma haka ne fa, inna.
Yawwa, yata. To shine nake so, Yawwa, kar ki ji maganganunsa da barazanar da zai miki, kin ji ko?
Insha Allah. Insha Allah inna, ba komai.
To, To na gode, Allah ya miki albarka.
Da yardar Allah. To inna, mu ma mun gode sosai. Allah saka da alkhairi.
Amin, ki ce na gaida Hajiya.
To za ta ji insha Allah.
Yawwa, sai na leƙo.
To shikenan.
Ki gaishe ta. Yawwa.
Gali, na san ku a matsayinku na mahaddata Alƙur'anin nan kuna da ɗan hikinkimu, ko ka san wasu abokananka a cikin wayannan mutanen ustazan nan naku, ko akwai wanda zai iya mun irin wannan addu'a da ake danna bakin mutum ya daina magana? Dan manzon Allah, so nake in je kawai a danne bakin inna akan magana.
Subhanallah, subhanallah. Haba Suleiman. Ina tunaninka da hankalinka suka tafi? Ina ilimin da Allah ya baka? Ya sa kai wannan maganar? Innan kuma za a rufe wa baki? To me amfanin rufe mata baki?
To ba gwara a rufe mata
A rufe mata baki ta daina magana ko kuma me kake?
A kawai akan wannan batun ta yi shiru kawai. Magana ba wannan maganar auren da ta ɗauko, a rufe mata baki ta daina maganan kawai, a bar maganan ya wuce. Ni abin da nake da buƙata ya min kenan.
To kaga, shawara dai ka zo nema a gurina ko kuma shawara ta arziki ta alkhairi. Ni da farko ma ban ma san ina za a je a sami irin waɗannan mutanen da suke toshe baki ba. Magana ta gaskiya, tunda shawara ce, neman shawara ne ya kaka gurina. To ni shawara ta gaskiya zan gaya maka. Innan nan fa mahaifiya ce. Ba fa wata mata ce daban ba. Ko ba gaskiya ba ne ba?
Gaskiya.
Ya kamata idan iyayenmu sun kawo mana wani abu da ba mu ji daɗinsa ba, mu tsaya mu yi tunani, sannan kuma mu yi addu'a.
Wallahi Gali, tun da na bar gidanta jiya na dawo ban rinsa ido na kwanta ne bacci ba. Tunani nake yi, duk bayan minti 2 sai na riga tunani, saboda gaba na haka kurum sai riga faɗi. To Gali, mace ɗaya ma ka zo kana ta kokuwa da rigima da ita, ina ga an haɗa maka biyu.
Ni dai daga ƙarshe dai abin da nake so da kai Suleiman, ni ba dan abu ma dai da sai in je in samu Humairan ma.
A'a, dan Allah dan Annabi Gali, kar ka ɗauko wannan magana. Me yasa na fito nan? Me yasa na zo nan? Me yasa na ki shigowa gidanka na zauna na tsaya a bayan layi? Ai saboda matarka tana da alaka da Humaira. In na je ina maganan nan ta ji zan ƙara aure, ba mamaki ta je ta kirawo Humaira ta sanar da ita. Ni kuma wani hali zan shiga? Ni muna zaman lafiya da yarinyar nan yanzu. Ba ni san abin da zai ɗaga kawo mana wani tashin hankali ko rigima a cikin gidanmu.
Shikenan.
Ka gane? Dan Allah dan Annabi bar maganan nan. Eh, ni kawai babu matsala, za mu daidaita in Allah ya yarda.
Gaskiya ne. Ko ba komai, dai haƙuri mu ta addu'ar dai. In Allah ya yarda Allah zai kawo mafita. Insha Allah.
Allah ya sa.
Kuma a hankali ka ɗan sami inna lokacin da ba ta fushi. Same ta dai ka taushe ta, ka ɗan gaya mata. Wani lokacin iyayen namu in sun hau sai mu ɗan ƙyale su tamfasa ta sauka. To in ta sauka, don Allah da lokacin da suke ɗan daɗi haka sai ku shigar musu da ƙudurin.
Wallahi ni Gali, na fara jin daɗin zama ni da Humaira.
Allah na ga za ta
Ba ni da wani matsala da yarinyar nan yanzu. Mun gyara, kuma sai a zo a kunno mun ni shikenan kullun cikin kunna mun matsala ake yi saboda Allah.
Shi ƙarin aure ba laifi ba ne ba, amma dai kawai wannan da yake dai kai ba zaɓin ka ba ne ba, shi ne kawai. Allah dai kyauta. Ina ga hakan ya kamata a yi kawai.
Ya rabbi. To ba matsala Gali.
Same ta ɗin kawai.
To na gode. Na tashe ka da safe.
Sai fito A ba Dama na kintsa ma so nake in gama abin da zan yi.
Ba matsala. To ba matsala.
Shikenan sai na
Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa.
Zaman aure.
Zaman aure, zaman aure, zaman aure, zaman aure.
Eh. Haba da Allah. Wallahi kana ji na? Alhaji Nura. Wallahi al'azim wannan ƙofofin, each and every one of them, ka san thumbprint ne, idan ka kama shi zai buɗe. To ina faɗa maka a kuɗin da zan kawo da caji da waya, tunda daga Turkiya muke kawo wa'annan ƙofofin. To ya kai naira kusan 1,650,000. Ina faɗa maka ne. Wai dan kai ne ma zan baka a all stock ɗin nan, tunda ina da su dama zan baka su a all stock. Yanzu sun fi haka yadda dalan nan yayi tsada. Ka san me za a yi? Ka biya ka je ka ga ƙofofin nan. Eh, zan tura maka ta WhatsApp yanzu, amma ina son ka biya ka je ka ga yanayin su tukun za ka fahimci ma me nake nufi da wasu maganganun. Eh, ka biya ka je ka gan su. Akwai yaro na Husaini yana nan shago. Tun safe ke fitowa wajen 8 haka. In za ka wuce office za ka iya tsaya ka duba. You will love wa'annan Ƙofofin. Tunda da zaka siya da ɗan dama huɗu ko biyar, in Allah ya yarda zan ga yadda za a maka discount, amma wallahi ko a waje na da na taho da shi daga waje ya kama ni akan kusan naira 1,950,000. Shi yasa na ce maka miliyan 2 biyu, amma dai in ka zo we can see what we can do insha Allah, ba za ya gagara ba. Ai kai na ne. Ya iyalin, ya mutanen gida? To masha Allah, ya wajen su Hajiya? To ba damuwa, sai na ganka in Allah ya yarda. Alright, to shikenan, sai mu yi magana. Zan tura maka ta WhatsApp yanzu kuwa, yanzu yanzu ina da samples ɗin, amma na fi son in na tura maka ma ka je ka gansu da ido tukun. Saboda hoto wala Allah ba lalle baka irin abin da nake faɗa ba. It's okay. To shikenan. Masha Allah.
A'a. Ya ka dawo?
Ah, masoyiya, na dawo wallahi.
Yawo ina ka je da sassafe?
Wallahi na je wannan ne, a dama zan je in yi aski. To kuma akwai wani maganar da muke yi da Gali ba mu ƙarasa ba.
Wurin ya Gali kuma? Ƙara ta ka je ka kai ko?
Ƙara kuma. To laifin me kika yi da zan kai ƙarar ki?
To ai kai baka da abin yi sai kai ƙara.
Daga ina dai kai ƙara? Ina za ka kai ƙara, daga ina ka dawo kai ƙara?
Sanin hali.
A to sanin hali ba sai kin yi laifi kenan. A to ba ki ba, bai kamata ki ba. Daga wajen sa ma dama aski nake son je da safe, to sai na tuna akwai maganar da ba mu ƙarasa da shi ba. Muka fara, ni ce bari in je in same shi, na san bai fita ba da safe. Sai in ɗan ci lokaci a gurinsa kafin nan masu askin na sun fito, kuma sai na biya na je na ma yi aski.
Shi yasa na ga kayi kyau ashe.
Allah.
Ka wani koma ɗan saurayi.
Allah.
Yan mana.
To thank you masoyiya. To na gode.
Da duk kayi wani iri.
Na gode masoyiya.
Yawwa, yaya ina Zi ɗin nan ƙawata? Mijinta ya siyo mata wata haɗaɗɗiyar mota mai tsadan gaske fa, sannan ya canja musu kayan ɗaki. Abun fa da yawa fa. Ka san ya ba ma wai mota kaɗai ba, ka ga fentin da ai ma gidansu?
Allah.
Kai, wasu matan dai suna sa'a da mazajensu. Na mata murna wallahi.
Kin san haka yake. Mafi akasari lokuta. Kina bani labari. Ah, ina kuma zaki tafi? Muna magana.
Ya ba zan tafi ciki ba, na zauna ina magana da kai kana daddanna waya.
To banda abinki, wani abu nake ɗan yi a yanzu, zan ƙarasa shi sai mu ci gaba da magana.
Wannan ai kamar wulaƙanta mutum ne, ya za ina ta magana da kai kuma kana magana da waya? Da waya nake magana?
Yi haƙuri.
Kamar ya in yi haƙuri, to da waya nake hira?
To yanzu me abin tashin hankali a ciki? Wani abu nake yi akan waya.
Sai ka ci gaba da haƙuri.
Masoyiya, yi haƙuri. Ai, wannan rigima akan waya ba zai shi zaki daina shi. Ina zuwa dai. Ina zuwa. Bari in zo mu ƙarasa magana. In ki ɗana ni. Masoyiya, yanzu fa ke in aka biye miki wayan nan kin yi fushi ne kika shigo ko? Dan abin da bai kai ya kawo ba sai ki riga yin fushi saboda Allah. Wani zai siyi kayana ne, ƙofofi. Na tuttura masa hotuna. Ina kuma jin ki, kunne ne ke ji ba ido ba, ba wannan ba.
Haba yaya, dole in fushi. Saboda Allah mutum ya dawo gida maimakon ya ba iyalansa lokacinsa, sai kuma ka je kana danna wayarka kana chatting da waɗansu. Ɗazun nan mun gama hira ni da ƙawata a ofis, yanzu gaba ɗaya wani sabon hali mazan Hausawa suka ɗauka. Wai sai ka dawo gida, dama kuma ba wai yini kai a gida ba, kuma sannan ka ci gaba da danna wayanka. Ba za ka ba ma iyalanka lokacinsu ba, wannan ba daidai ba ne. Haba yaya, magana nake maka fa kana chatting.
To na ji. Ba ma kyautawa da muke ɗaukan waya, gaskiya ne. Yana cikin ɗabi'unmu yanzu mutum ya shigo gida ya ɗauki waya, haka ne. To amma kuma masoyiya, inda taku matsalar.
Wace iriyar matsala gare mu?
Yawwa, alhamdulillah. Yanzu ku matan Hausawa, tunda kin ce mazan Hausawa, let me give it back to you. Yanzu to ku matan Hausawa, me kuke tunanin namiji, kuna bincike ko kuna ƙoƙarin sanin abubuwan da mazajen ku suke so in sun dawo gida? Dan wani yana son ruwa doesn't mean gaba ɗayan mu muna son ruwa. Dan wani in ya zo a ɗauko abinci a bashi doesn't mean dukan muna da buƙata a ba mu abinci sanda muka shigo cikin gida. Akwai lokacin da in muka dawo gida muna son a ɗan ba mu ɗan wasu mintuna mu ɗan zauna mu huta. Akwai abubuwan da muka taho da shi a gida ya sauka.
Tukuna duk sai a mu buƙaci wayannan abubuwan da kuke ba mu muka shigo cikin gida. Kuma yanzu in tsaya at least a ce eh ban kyauta ba, na buɗe chatting ki min magana ban baki attention ɗina ba da waye, duk na yadda na yi kuskure. Amma ke kuskuren da kika yi ya fi nawa. Masoyiya, hira fa da kika ce kina yi min, hira ne kina ban labarin wata ƙawarki mijinta ya siya mata gida, ya siya iyayenta gida, ya kai ta umara, ita ta yi dacen miji, har kin concluding ya fi ni kirki ko mutumin arziki ne just because ya yi wannan abubuwan. Kuma ni ma din na san ina yi miki kyautata miki ta wasu guraren, ba lallai kuma ta inda nake kyautata miki shi yana kyautata mata ta wannan gurin ba. So haka rayuwa yake 50-50. Daga lokacin da kika ɗauko wani mijin wata ƙawarki kike pressing ɗinsa a gaban mijinki, kamar is a slap to his face. Ƙoƙari kike ki nuna shi mijinki ba shi da ƙoƙari ko ba shi da wannan. Mu maza ba ma son haka. Ba abin da yake tunzura mu ya bata mana rai kamar ki ɗauko hiran wani namiji kina nuna mana yanayin matarsa ƙoƙari sama da mu gidanmu yadda muke yi. Is not right.
Ba daidai ba ne yaya, ka yi haƙuri. Amma duk da haka ba yana nufin kuma ka shigo gida kana chatting ina magana. Kana so ka nuna cewa daidai kai abin da kai kenan?
Ni ban ce danna waya ba laifi ba ne, mun yi laifi. Haka zalika ke ma da kika zo kike min hiran mijin wata, kar ki ƙara yi min, bana so. In mota ne Allah ya azarta ni zan iya cika miki gidan nan da mota. Idan na samu sarari kamar yadda ya samu sarari ba umara ba, zan kai ki haji. Daga haji kuma in yawo da ke a duniyar nan ki yawo. So menene a ciki? Wala Allah Allah ne buɗa masa ta wani gurin, shi ma yayi mata. Eh, kuma masoya da yake maganar mota ma ni kin tunzura ni. Wai akan mota ya bata mota shine duk kika bi wani ya ha siya mata mota. To ga ta mota. Ni na haƙura zan riga hawa a daidai sau.
Iye, da gaske?
Ina gaya miki.
Allah ya saka da alkhairi. Kai, ni wannan abin ya mun rana. A a a a a, na gode.
Ai masoyiya, ko irin ɗan karen nan ki ce ha ka ba ya zaka hau a daidaita. Wato in je in ci gaba da hawa a daidaita gidan ba ni mukulli na.
Yanzu dan Allah karɓa za kai?
Ba ni mota ta, na fahimci ke ba tausayi gare ki ba ni ba ni ba ni ba ni abuna. Daga kauyen ta yi.
Yanzu baka ji kunya ba, ka ba da ka karɓe? Na san kyautar dama bai kai zuci ba ai. Allah.
Daga wasa? Kar ki damu, me mota.
Allah.
Allah wallahi lazim. Na mallaka miki abin da yafi mota ma.
To yayi.
Zuciya na gaba ɗaya na mallaka miki. Daga kauyen ta yi ba irin a da Allah bashi ni na fi son wala ban son namiji ne yana taka da.
Ai na ce haka. Kyautan ka bai kai zuci ba.
To shi kenan. Yanzu dai abin da za a yi. Da Allah bari a zan tafi falo, da Allah ki dan dafa shayin nan mai kanamfari da wannan su citta da kanamfari, da Allah ki samu. Saboda an dan fara sanyi kin sani sai mutum yana dan gasa tumbinsa.
Ba matsala, zan ɗora yanzu. Zan yi sallah yanzu zan kawo maka.
In kin gama da Allah ki kawo.
Zan kawo yanzu insha Allah.
Thank you.
Bismillah.
Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa.
Zaman aure.
Zaman aure, zaman aure, zaman aure, zaman aure.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Inna? Inna? To, ko ina ta je kuma? Inna? To, ina inna ta je? Hello, Inna? Na zo gidan kuma ba kya nan. To shi kenan. Sai kin dawo.
Salamu alaikum. Fi sabilillahi. So ba sai ki tsaya ƙofar gida ƙerere. Kina wai jira na? Gidan mi cizon ki zai gidan ku ne fa. Ba bakunta kika je ba.
Ina wallahi ba na son in zauna ni kaɗai ne. Shi yasa da na ga ba kya nan sai na ɗauka.
Dodo ne a cikin gidan zai kama ki? Gidan da kika tashi a ciki tun kina ƙarama?
Sai kuma yanzu ki tsoro wani tsoron ki tsoro ki ji ba kya son zama ke kaɗai. Ya kike a gidan mijinki in yara sun tafi makaranta ba kowa a gidan? Ba haka kike zaune ba? Kuma sai ki tsaya waje? Shiga da Allah ki ɗauko mana da duwa mu sa a nan gurin. Haba. Kawai sai ki kama ki tsaya a waje, ai ba daidai ba ne, kada ki sake na gaya miki. Sai kika ji kuma na ce da Haruna ki zo.
Wallahi ni gaba ɗaya hankali na ne ma ya tashi. Da na shigo gidan ma na kasa tsayawa. Lafiya?
Lafiya ƙalau, lafiya lau. Aiken ki zan ina zo, dan ba ni. Ina zo. Da ki gani kin dai san su. Dan da ke muka so.
Eh, sarƙa da ɗan kunnen ki.
Yawwa, wanda kika raka ni gurin mutanen ki muka so. Tunda kin san mutanen ki ne. Ke kika haɗa ni da su, haka ne mana abokanan cinikin ki ne. Ke kika haɗa ni da su muka je na saya, ko ba haka ba? To abin da nake so sai ki kai musu su saya su bani kuɗi na. Kin san dai gwal yanzu ba wani faɗuwa ake ba, riba ake ci da shi, amma kin san su sarakan wayo ne, sai su ɗan zabtare min kuɗi, to kar su yi min wayo.
Ina me yasa zaki siyar?
A'a, ba ruwanki. Ai abuna ne kuma na ce zan sayar, ko ba haka ba ne? Mm? Yawwa. Idan kika je kika sayar sai ki tura wa Sila a cikin account ɗin shi, dan na tabbata ba za ki rasa account ɗin shi ba.
Eh, ina da account ɗin shi.
To sai ki tura mishi gaba ɗaya ka cokar kuɗin.
Gaba ɗaya. In tura mishi kika ce me faru ne?
A'a, wai na ce ina ruwanki, ba zan nake miki kace di ba. Ca ne ki zo in aike ki ki je ki saida miki tura Sila kuɗin. Na ce miki ba ca ne ki zo ki min tambaye ba, ba ruwanki.
To amma in dan Allah gaba ɗaya zaki ce in tura mishi kuɗin, ko ɗan wani abu ne ba za ki ban ba? Haba inna.
Ai na san za a zo gurin. Na san za a zo gurin. To abin da za a yi, in kin saida sai ki cire 100,000 na baki kyauta ki tura mishi sauran kuɗin. Shikenan?
100,000?
In Allah ya yarda ke ma.
To shikenan.
Yawwa.
Na gode inna.
Ai na san za a zo kuɗa. Ni ma ina so a zauna lafiya, dole in haka. Daman gajen haƙuri kika yi da ba biki magana.
Ai shi ma in na kira shi sai ya ban wani abu kafin in tura mishi.
Au, riba biyu kenan za?
Insha Allah.
To kika san me zai yi da kuɗin?
To kin ce ka in tambaye ki wannan tsakanin.
To shine kika san ko ba wani abu, to dai na dai baki 100,000.
To na gode inna.
Yawwa.
Shi kuma sai ya ban 50,000. Na gode.
Ita ku dai. Ki sauri fa.
Insha Allah.
To Ubangiji Allah ya tsare.
Amin.
Allah ya tsare.
To sai an
Sai ki bugo min waya duk abin da ake ciki. Sai ki kwana a can kake tafiya da dama na ga Haruna. Yawa. Wayo Allah kafata. Dan huta.
Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa.
Zaman aure.
Zaman aure, zaman aure, zaman aure, zaman aure.
Yawwa. Masoyi. Ga tea ɗin.
Yawwa, ka kin kyauta. Wallahi kin kyauta. Thank you.
Ko mu kuma.
Thank you. Insha Allah. Yes.
Mutum ya ina son tambaye ka.
Ya
Na saka ce mun za ka je Zaria. Amma baka gaya min ya kuke da ita ba.
Inna. A masoyiya, inna ta zo da babban al'amari.
Addu'ar da nake ta yi, Allah Ubangiji ya ɗora ni akan inna, kada abin da take so ya tabbata ya tabbata. Amma kada ki damu, in Allah yadda zan sanar da ke duk abin da yake faruwa nan ba da jimawa ba.
Ya wani irin al'amari ne wanda ba za mu iya tattaunawa ba ni da kai?
Zan sanar da ke insha Allah. Lokacin sanar da ke bai ba tukun, amma in yayi zan sanar da ke insha Allah.
Ya ko dai in na ce ka ƙara aure.
Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa.
Zaman aure.
Tabbas ingantaccen magani sai wurin Alhaji Salisu Magaji Dan Magaji.
Ɗaya daga cikin shahararrun masu magungunan gargajiya wanda ofis ɗina yake nan cikin garin Kano, Ahmadiyya Junction by Airport Road. Nan waya na kuwa don neman ƙarin bayani ko shawarwari za ku iya ɗauka akwatin talabishin ɗinku kamar yadda kuke gani.
Assalamu alaikum yan uwana mata da maza. To fa ga sauƙi ya zo ya same mu har gida. Dan kina jin wani yanayi a jikinki a cikin wayannan nau'ukan guda biyar da zan faɗa, to ki san cewa wannan lalura ce ta same ki ta cutar sanyi. Na farko, idan kina jin wani abu yana miki yawo a ciki tankar kiyashi, sanyi ne. Na biyu, idan kina jin wani abu yana miki nauyi a ciki tankar ɗakar tankar dutse, to ki sani fa sanyi ne. Na uku, idan kina samun wasa na al'adan ki, to sanyi ne. Abu na huɗu kuma wanda shi sanyi yake haifarwa shine yawan kuraje ko a baki ko a gaban mace ko kuma a yawan fitar da farin ruwa. To ya yar uwa, kar ki zauna da wannan lalura domin zaki cuci kanki kuma zaki cuci mijinki. Domin wannan lalura yana ɗauke sha'awa. Kullum kina samun sa'insa da ke da mai gidanki, to sanyi ne.
Ko irin al'ada ya zo miki yana zuwa yana ɗaukewa.
Gabanka yana kankancewa yana komawa kamar na yaro ƙarami. Kuma mutanen da suke fama da matsalar basir mai tsiro, mutanen da suke fama da matsalar rauni wajen mu'amala da iyalinsu. Ko kuma idan ka je fitsari ka dinka ganin wani farin abu yana fitowa a gabanka kamar koko. Ko kuma mutanen da suka ɗauki dogon lokaci ba su samu haihuwa ba. Ko kuma ka dinka jin ƙaiƙayi a jikinka bayan ka yi wanka. Ko ka dinka ganin ƙuraje a gabanka.
Ina mutanen da suke fama da matsalar jijiya? Zaka ga kana tafiya takalminka yana cirewa ba tare da ka sani ba. Wanka ko fitsari sai dai ka yi a zaune. Ko ka ringa jin kafanka yana zugi kuma tana hana ka bacci. Tashi da kyar, zama da kyar. Duk wayannan matsalolin matsalolin jijiya ne. Kar ka ce ka je nan ka je nan baka samu biyan buƙatar ka.
Zo ka same mu, insha Allahu akwai magungunan da za mu baka, duk wata jinya da take damunka za ka samu biyan buƙata a kai. Ka san shi magani in ka ga bai yi aiki ba, sai dai ba a haɗa shi da ingantattun itatuwan da ya kamata a haɗa shi ba.
Na yan uwana mata waɗanda suke fama da matsalar lalacewar jiki. Ina waɗanda suke shayarwa jikinsu yake lalacewa ya koma irin na tsofaffi. To muna da maganin da za mu baku, jikinku zai yi kyau, ku yi haske, ba sai kun shafa mai ba. Ko matan da nonuwansu ya zube zai dawo kamar na budurwa.
Kamar mutanen da suke fama da matsalan istimna'i, ma'ana wasa da gaba, ko mutanen da suke fama da matsalan cuta mai karya garkuwar jiki, ma'ana HIV, ko mutanen da suke fama da matsalan ciwon siga, ko mutanen da suke fama da matsalan ciwon sikila, ko mutanen da suke fama da matsalar asma. Insha Allah in kun zo kun same mu akwai magungunan su da muka tanaje su saboda masu irin wannan matsalan. Insha Allah muka ba ku za a samu waraka akan waɗannan cututtuka da yaddan Allah. Bayani ko shawarwari za ku iya ɗauka akwatin talabishin ɗinku kamar yadda kuke gani.
Za ku zo ku same mu a ofis ɗinmu da ke nan cikin garin Kano, Airport Road da ke Ahmadiyya Junction, a kusa da makabartar.
Akwai branch ɗinmu da ke jihar Jigawa.
Kan titin zuwa Guru kusa da Sakatariya.
Dakta ɗan Magaji kenan. Ɗan gada kabu na koya.
Zaman aure na gyara duk rayuwa.
Zaman aure.
Zaman aure ke ɓata duk rayuwa.
Zaman aure.
Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa.
Zaman aure.
Amma gidan nan akwai sabanin haka.
Zaman aure.
Amma gidan nan akwai damuwar haka.
Zaman aure.
Haƙƙin uwa daban yake da na mata.
Zaman aure.